الحمد لله رب العالمين. صلوات رب العرش الكريم يكون على سيدنا محمد العربي ذات الذي أجمله ربه غاية الجمال، سيد العرب والعجم، تاج العز والكرم، حقيقة الإيمان واليقين، محمد رسول الله. يا ربنا صل وسلم وبارك على هذا النبي الكامل من أكملته بكل كماله، إمام البرية والبرايا، محمد الحبيب من نحبه غاية الحب، سيد وقائد ومرشد وتد أمجد محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الكرام. يا ربنا صل على الجميل الذي قال الشاعر في قدره: منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا ربنا صل عليه بلا انقطاع ولا نفاد، عدد الخطر والأقطار. يا خالق الأنام، صل على سيد الأنام من لا تخلق مثله في الوجود، سيد الذي لا شبيه له ولا مثيل له ولا نظير له ولا كفؤ له ولا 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 شريك له في مقامه، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. A gurguje, ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da kyau a ƙara samun nutsuwa. Hayaniya tana tashi a guri. Kwamitin wannan maulidi, ku naɗa wakilai, ku dawo ku zauna. Ku naɗa wakilci, sai ku dawo ku zauna, sai maulidin ya cika da ma'anarsa. Idan za a shirya maulidi ya zama kamar biki, gwara ba a yi ba. Yadda kuka yi ankon nan kuka yi kyau, kamata ya a ce akwai guri da kuka ware wa kanku za ku zauna a guri. A naɗa wakilai wanda za su kula da shigowar baƙi da tafiyansu, kar abin ya zama zirga-zirga wanda yana haifar da hayaniya a guri. Kun ce a yi magana sifar manzon Allah, shi kuma annabi in ana maganan shi, ba ma annabi ba, duk abin da ake baka labarin shi, khayalinka zai dinga ayyana maka kamar ga wannan abin. In ana baka labarin wani abu, za ka dinga ji a ƙwaƙwalwanka kana raya kamar ga abin kana kallon shi. To ya kuma arabiyyu zati?
Ya kashe.
Ya kuma wannan zati na Ubangiji wanda ya halitta bai tara shi da kowa ba, isasshen annabi buwayayye wanda Allah bai wani mai mukami ya nashi ba, lamba ɗaya a kowace daraja, mai cikar girma, mai cikar mukami na ajin girma wanda ba a hawa matsayinsa, isasshe wanda daga Allah sai shi, halittar Ubangiji mafi tsada wanda Allah ya girmama, ya tsara halittarsa ta fifici duk wata halittar da take duniya.
Riƙe ma.
Wani mawaƙi yana faɗa: ولست أرى مستحسنا غير وجهه، فليس جمال غير وجه المدثر. Ya ce ban taɓa ganin wani abu mai kyau irin fuskar annabi ba. Sai ce kai, babu ma kyau kamar fuskar manzon Allah. Na ji daɗi da mai gabatarwa ya taƙaice ni iya kewayen kan manzon Allah saboda yanayi na lokaci, wanda shi kan shi lokacin maulidin gaba ɗaya ba zai ishi a yi maganar kan annabi ba, ba zai isa ba wallahi, ga wanda ya san me ake nufi da nan.
Saboda annabi bayan hissan akwai annabi ma'anan, bayan annabi hissan akwai annabi ma'anan. Ya ka fahimci annabi hissiyarsa, ya ka fahimci annabi a ma'anarsa? Wata iriyar halitta ce mai dama lissafin mai kalla. Automatic Allah ya halicci manzon Allah. Da za ka kalli annabi yanzu, ka ɗauke kanka ka ƙara kallon annabi, sai ka ga ya canza. Da za ka zo ka ga annabi a zaune, sai annabi ya kashin gida, sufarsa ta zaune ta bambanta da sufarsa lokacin da ya kashin gida. Da za ka ga annabi yayin da ya shiru, sai ka dawo ka gan shi yana magana, siffarsa lokacin da yake magana ta bambanta da siffarsa lokacin da yake shiru. Bai da wata sufa mu'ayyana da mai ba da labari zai ɗauka don ya isar. A'a, Imamu Ali ya ce ba makaryaci irin mai sifanta annabi, dan yanzu za ka sifanta annabi a zo a gaba haka ba. Ka ce annabi kaza kaza kaza, ana zuwa sai a gaba yanda ka faɗa ba, ya fi haka. Kai ina ka rage kaza baka ce ba, ina ka rage kaza baka ce ba. Haka annabin yake. Wani irin zati ne wanda ta kai mu fara kallon matsayin fuskar annabi a wajen Allah, sai mu dawo maganar sifa. Mu fara kallanta matsayin sifar annabi, fuskar annabi a gurin Allah tukunna, kafin mu dawo magana cikin bayi. Ubangiji ya gaya mana a hadisin kudusi, inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum. Ko a hadisi annabi ya gaya mana, Allah baya kallon surorinku, zahiriya ku ba ita Allah ke kalla ba, walakin innama yanzuru ila qulubikum, sai dai Allah yana kallon zukatanku. Haka ne ko ba haka yake ba? Haka ne. Ku gaba ɗayanku Allah bai kallon fuskokanku. Wai me yasa Allah bai kallon fuskar kowa? Na'am, me yasa Allah bai kallon fuskar kowa? Saboda akwai wata fuska da ya wadatu da kallanta.
Kadnar.
Akwai wata fuska da ya wadatu da kallanta. Wata fuska ce wannan? Sai ka ce qad nara taqallubu wajhika fis sama, qad nara taqallubu wajhika fis sama. Lallai ya Rasulullahi, ina kallon jujjuyawar fuskarka a sama. Wadatuwar Allah da kallon fuskar annabi ta wadace shi da kallon fuskar waninsa. Da Allah ana fahimtar me nake faɗa? Ana fahimtar me nake cewa? Wadatuwar Allah da kallon zatiyar fuskar annabi ta wadatar da shi akan kallon wanda ba annabi ba. Ya kalar wannan zatin daga kan annabi zuwa wuyan annabi ya kai kai yana surutu a gabanka. Shiru. Wai ba rai a jikinmu ne? Ana maganar manzon Allah, mai hankali yana buƙatar a ce ya shiru. Mai hankali ishiru lokacin da ake faɗar annabi. To ko sallar juma'a, wanda ya yi magana, kai da ka ce ya yi shiru, baka da ranar juma'a. Mai surutu a juma'a ana huɗu ba, mai ce mai ya yi shiru, malamai suka ce shi ma bai da juma'ar. Ya juma'a ya Muhammadu Rasulullah. Wani zati ake magana mumayyaz, wani zati mumayyazun wanda bai haɗu da wani zati ba a sufa, a kala, a yanayi, a tsayuwa, a diri, a tsari. Annabi ya bambanta da kowace kala halitta. Ba wata halitta da take yanayi da manzon Allah. Wannan fuskar ake magana. Da za ka yi shiru, watakila in kai katari cikin baccinka ka dace da haɗuwa da ganin manzon Allah. Fuskar annabi, kan manzon Allah yana da yalwa, ba ƙarami ba ne, Wanda ƙanƙantar kai muni ne, sannan ba babban kai ba ne da shi wanda girman kai muni ne. A'a, shi kan Annabi kawai irin na Annabi ne. Ba a cewa irin na kaza ko daidai kaza, a'a, shi ba wani abu mai daidai da shi sai shi. Kan Annabi kawai irin na Annabi. Kan mu faro daga kan, a yalwace yake kuma a kewaye. Kan Manzon Allah a kewaye yake, yayi cycle. Ga wani irin gashi akan Annabi. Gashin Manzon Allah yana zubowa har kafaɗar Annabi. Gashin Annabi yanayi masa launi uku: wataran yayi jummatu, wataran yayi lumma, wataran ya bashi aufar, ya raba shi gida uku, ya zubo da ɗaya nan, ya zubo da ɗaya nan, nan kuma kaga wata iska tana kaɗa cikon goshin gashin Muhammadu Rasulullah. Wata rana Nana Ummu Salama, an dawo za a je yaƙin Banu Quraiza bayan an dawo daga Ahzab. Annabi ya shiga gida ya sunkui da kai. Nana Ummu Salama tana zuba mishi ruwa. La ilaha illallah. Tana zuba ruwa akan gashin. Annabi ya ɗago gashin sai ya juya shi. Wai kai ka ce walƙiya ce aka yi ana ruwa irin mai tsananin yawan nan. Fil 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 daga haske kawai. Walƙiyar gashin Muhammadu Rasulullah. Gashin baƙi ne, baƙin sidik. Sannan tsayin gashin Manzon Allah kai ɗaya ne da juna. Gashin Annabi laisa bi ja'adin wala bi qahdi, ba mai tauri ba ne wanda sai an sa mishi mai, a'a, ba mai laushi ba ne wanda iska za ta iya kaɗa shi ko ina. Ubangiji ya yi oiling ɗin shi. Idan Annabi ya zuba gashin baya, to gaba ɗaya bayan yake tafiya. Ba za ka ga wani ya tafi nan, wani ya tsaya a nan sai an shafa mai an mai da shi. A'a, da Annabi zai haka, to duka gashin baya zai yi. In Annabi ya kaɗo shi nan, duka nan zai yi. In Annabi ya kaɗo shi nan, duka nan zai yi. Sai kaga Annabi ya tufke shi a nan gurin. Nana Khadija tana tsaga mai tsakiyar gashin shi. Kaga wannan titin na gashin Manzon Allah. Farin gashi, farin kan nan, ga original ɗin baƙin nan, irin wanda Allah yake nufi ya gani akan wannan zatin. Sai wata haɗaɗɗiyar furfura da Annabi ya kai shekaru na girma. Shi daman babba ne, da ya je shekarun girma. Shi babba ne. Annabi ko da yana shekarun yarinta ba, shi ba yaro ba ne, shekarun ne na yarinta. Shi Annabi babba ne. To ba yana zanin goyo yake wasa da wata ba? Yayi haka sai kaga wata yayi nan, yayi haka sai kaga ya dawo nan. Tambayi Halimatu Sadiya ka sha labari. Shi babba ne. Rafi'an ra'sahu wa fi zalika ar-raf'i ila kulli sudatin ima'u, rami'an tarfuhu as-sama'a wa marma 'ayni man sha'nuhu al-ulu wal ala'u. Da ya kai shekarun girma, sai furfura ta fito. Wannan baƙin gashi mai santsi, mai sheƙi, mai laushi, sai aka zuba wata furfura guda 10 a kan, ta yi masa ado. Furfurar ba a guri ɗaya take ba, tsalli tsalli Allah ya jefa ta. Sai ka dinga ganin wani wal in Annabi yana tafiya. Daman mai gida yana yawan ɗaura kansa, bai fiye rufe rawanin shi gaba ɗaya ba. Sai Annabi ya rufe nan gurin haka, sai ya zubo rawanin nan, sai ya jawo shi nan, sai ya yarfa shi nan, sai ka ga cikon gashin ƙyallinsa tana sheƙawa. Gashin Muhammadu Rasulullah. Annabi yana saka mai wanda wata ran idan ya yi rawani har ana ganin tsatsafar man a jikin gashin Manzon Allah. Mu sauko daga gashi, mu dawo goshin Annabi. Goshin Manzon Allah wasi aljabini, yana da yalwar goshi. Goshinsa ba babba ba ne mai faɗi gaba ɗaya, a'a, wani irin goshi ne, saboda fuskar a kewaye take. Kana kallon Annabi za ka ga iya Saitin shatar goshin manzon Allah ta fita.